Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa babbar jarumar masana'antar Kannywood rasuwa, wacce aka fi sani da suna Fati Slow, wacce ta yi suna sanadiyyar wani ɗan saɓani da suka samu da ita da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa a kwanakin baya. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da kuma bayani dalla-dalla a cikin wani tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV yanzu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah indai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu da kuke yi mai suna Kano Hausa News TV a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗumbin albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood rasuwa, wacce aka fi sani da suna Fati Slow, wacce aka haife ta a cikin unguwa uku kuma take gudanar da rayuwarta a unguwa uku, inda a yanzu haka dai ba ta zaune a cikin jihar Kano unguwa uku, ta yi tafiya zuwa wata ƙasa kusa da Sudan, inda jarumar Allah Subhanahu wa ta'ala ya mata rasuwa ne tana wannan yanki a can kusa da Sudan, inda Mansura Isa ita ce babbar ƙawarta, ita ce nan ta bayyana wa DW Hausa, gidan jaridan nan mai inganci, su kuma suka wallafa a kan shafin nasu na Facebook. Kamar yadda kuka sani dai, jaruma Fati Slow babbar jaruma ce a cikin industry ɗin Kannywood, wadda ta daɗe tana yin fina-finan Hausa. A yanzu haka kuma ta ja baya da harkar sosai da sosai tun a kwanakin baya lokacin da aka yi zaɓe aka yi siyasa. A yanzu haka dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar jarumar wacce aka fi sani da suna Fati Slow. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanta, sannan kuma ya mata rahama, ya sa aljanna ce makomarta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce kun taya wannan jaruma mai suna Fati Slow da addu'ar samun rahama a gurin Ubangiji. Domin kuwa ita a yanzu haka tata ta ƙare, mu da muke raye mu ne muke da sauran dama ta rayuwa da sauran abubuwa. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kanta, sannan ya mata rahama, ya haska kabarinta, ya sa kuma aljanna ce makomarta. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labarai duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labarai siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa.